Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan muna bayani dangane da matsalar da ake samu na login a website na Bolt. So kamar yadda gani, sun canza sabon domain. Wancan tsohon domain ɗin da kuke amfani da shi, ko kun login za ku ga baya shigowa, gaba ɗaya website ɗin baya working. So za ku yi amfani da wannan sabon link ɗin da suka, sabon domain ɗin da zan ajiye muku shi a descriptions na wannan bidiyo. Za ku yi amfani da link ɗin da ke descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, za ka samu wannan list sabon domain ɗin, wannan link ɗin wanda za ka taɓa ka yi register, ko ka taɓa yi, ko ka taɓa yin register, ko kuma baka taɓa ba. Idan ka taɓa register, za ka yi amfani da shi ka login ɗin account ɗinka successfully. Idan kuma baka buɗe ba, zuwa yanzu ya ci a ce ka buɗe, saboda alkhairin da ake samu. Na gaya muku kwata-kwata ba sa banning. Duk da zan bidiyo zan ƙara jaddada mutane akan cewa wannan website ɗin baya banning, kwata-kwata baya banning. Tunda na connecting na WhatsApp ɗina yau kwana 9 ne ko 10, amma har yanzu yana online ba tare da an yi mun banning ba. Sai dai abin da ya kamata ku lura da shi, kar ku sake ku yi amfani da WhatsApp ɗin da kusan kuna amfani da shi yau da kullum. Ku buɗe WhatsApp da yawa wanda ba ku amfani da shi, ku yi linking da shi. So za ku ji daɗi sosai, za ku ji daɗin wannan website ɗin sosai fiye da na ba ku tunani. In dai matsalar ka ta banning ne, gaskiya wannan baya banning. So za ku yi amfani da kanan link ɗin da ke description kamar haka, zai baka damar kai login na account ɗinka kamar haka. So ni already ina da account, sai ka zaɓi yaren da kai amfani da shi. Misali, na zaɓi English, sai na danna akan confirm akan, sai na danna akan login now ɗin nan. So sai na danna akan login. Dama ni ina da account. In baka da account, sai ka danna akan register now, sai ka je ka register. Ni ina da account, kai tsaye zan login na account ɗina kamar haka. So sai na ɗan confirming na password ɗina, sai na danna akan okay, sai na danna akan login. Bari na sake, sai na danna akan login misali kamar haka. Ni amfani da wannan email ɗin kamar yadda kuke gani, sai na danna akan login kamar yadda kuke gani. Okay, sai ka yi amfani, misali an yi login ɗin kamar haka. So bara na yi confirming, sai ka danna akan login. Dan ka danna akan login kamar yadda kuke gani, za ka gaya maka login successfully. So bara mu jira ya shigo da mu cikin dashboard. So abu na farko da za ka yi bayan ya kawo ka cikin page, ka riga ka yi login na account ɗinka. Idan kai kuma sabo ne, baka taɓa amfani da wannan website ɗin ba, ana samun alkhairi sosai a cikin sa. Za ka yi confirming na wannan rules nasu kamar da kuke gani. So za ka zo ka danna akan wannan alamar scanning ɗin. So za ka taɓa shi kamar haka domin kai connecting na WhatsApp naka. Kamar yadda aka saba, za ka zaɓi country ɗin ƙasar ka kafin ka je ka yi linking. Ka sa number ɗin da kake so ka yi amfani da ita wanda za ka yi linking da shi. So bari ya ga ban buɗe mana mu gani. So za ka yi playing na wannan bidiyon. Idan baka san yadda ake linking ba, za ka kunna wannan bidiyon, sai ka danna akan wannan obtain ɗin nan or QR code ɗin nan. Za ka sa number ka, ka ɗan cire wannan, sai ka sa code ɗin ƙasar ka. Misali, ni ina Najeriya, sai in sa +234 kamar yadda kuke gani, 234 kamar haka, shine code ɗin Najeriya. Sai in sa number ta a gaba ba tare da zeron farko ba, sai in danna akan get OTP. Shikenan, za su bani code wanda zan je in linking. In ba gane ba, sai kai playing na wancan bidiyon. So idan muka yi back kamar da gani, duk da na ce muku ba sa banning, amma wasu suna buƙatar nuna musu yadda tabbaci akan cewa eh, wannan website ɗin baya banning. Idan na shiga ɓangaren account bond ɗin nan, idan na shiga bond WhatsApp number ɗin nan kamar da gani, za ku ga cewa ga lambobin da nake linking da su nan, yau kwana 9 da yin linking ɗin, amma kuma har yanzu suna online kamar yadda kuke gani a halin yanzu a shi wannan bidiyon. So har yanzu suna online, yau kwana 9 da yin linking ɗin, amma kuma har yanzu suna online. Irin wannan website ɗin, yanayin connecting ɗin WhatsApp ɗinka, yanayin kuɗin da zaka ke samu a shi ainihin wannan website ɗin. Sannan kuma idan zaka yi withdraw, za ka ga idan ka danna inda aka ce withdraw, misali account balance ɗin naka za ka zo ka taɓa wannan account balance naka, shi za ka zo ka taɓa. Za ku ga minimum withdraw shine $2, wanda idan za ka cire $2 in naira, za a tura maka ₦3,000. So maximum, okay, ba shi da maximum. Zaka abin nan, zaka iya kuma ko nawa ka tara ka iya withdraw all. Misali, idan ka tara point ya fi 1,000, ba buƙatar charges idan zaka yi withdraw. Kamar yadda kuka gani, ga adadin withdraw nasu nan ya bayyana a wajen withdrawal ɗin nan. So idan baka yi linking ɗin account naka ba, zaka zo ka danna akan bank card nan a domin ka samu damar linking ɗin account ɗinka kamar yadda kuke gani. So wannan duk wanda kuke gani a nan, wannan payment method ɗin ana abin nan, suna ɗaukan charges. Idan ya kawo nan, ka tara point ɗin da ya fi 1,000, zaka iya cirewa gaba ɗaya ba tare da charges ba. Muna godiya da kasancewa da ku da Uzairu TV Village, sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba.